أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'ad, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, abin bauta na gaskiya, wanda yake mai kyawawan sunaye da kuma kyawawan siffofi, wanda ya halicci kowa da komai, mamallakin kowa da komai, mai sarrafa kowa da komai zuwa ga abin da yake zaɓin shi, ga nufin shi da kuma abin da ya yarda. Allah, muna roƙonka ka ƙara mana imani, ka ƙara mana tawakkali, ka ƙara mana yaƙini, ka ƙara mana tsayuwa kan addini, ka tsare mu da irin tsarewar da kake ma bayinka nagari, ka kuma ɗora mu akan hanya wacce ta ike ingantacciya. Ya Allah, ka sa aljanna ta zama makomanmu da iyayenmu. Ya Allah, ka sa mu dace duniya da lahira. Alhamdulillah, yan uwa musulmi, yau Asabar, 6 ga watan Zulhijja, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Mai, shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu sala wa atammu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, ko muna roƙon Allah da ya ƙara mana, Allah ya ƙara mana lafiya. Wanda suke fama da rashin lafiya a cikinmu musulmi, Allah maɗaukakin sarki ya yi musu abin da ke damunsu. Allah ya ƙara musu lafiya. Duk abin da yake damun mu, duk abin da ya gagare mu, duk abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka isan mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yi mana taimako domin tsarkin sunayenka, ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu, ka azurta mu da mutanen kirki wanda za su zartar da alheri a cikin ƙasan. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da samun haka. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu, mutanen banza, ya Allah, ka kore su, ka tasa su zuwa ƙauyukansu. Ya Allah, ka hana musu jagorantar jama'a. Ya Allah, ka kakkaɓar da su, ka tarwatsa su, ka raba su da abin da ka ba su na mulki. Ya Allah, mulki naka ne, domin tsarkin sunayenka, ya rabbal alamin. Ya Allah, in kuma ka mana jarabawa ne da su, ya Allah, muna roƙon ka azurta mu da cin jarabawa, kuma ka kawo mana mafita, ya rabbal alamin. Da mun san babu wanda zai ba da mulki sai kai. Dabararsu da ƙarfinsu da dukiyarsu da iyawansu da wanda ke tare da su na duniya, ba su suka ba su mulki ba. Ya Allah, kai ne ka ba da mulki. Duk wata ni'ima daga gare ka ce take, ya rabbal alamin. Ya Allah, in jarabawa da ka mana kenan, to ka azurta mu da cin wannan jarabawa domin tsarkin sunayenka, ya rabbal alamin. Kuma ka azurta mu da haƙuri, ka azurta mu da juriya. To yan uwa musulmi, a jiya mun tsaya aya ta 97 a cikin Suratul Kahfi. Yau kuma za mu tashi aya ta 98, amma kafin nan akwai sauran fa'ida guda ɗaya wacce za mu ƙarasa karatunta a yanzu da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'ida ko ita ce, ya ce ahlus salahi wal ikhlas yarusuna ala injazil a'mal ibtigha wajhillah. To wannan guduma ce aka buga ma duk 'yan Najeriya, kowa wannan guduman an buga ta akan shi, musulmi da wanda ba musulmi ba, musamman ma dai musulmi, don su ne ake ce ma masu gyara, masu kuma yi domin Allah, wanda sun tabbatar da Allah na jin su, Allah na ganin su, kuma domin Allah suke so su yi, don suna son Allah ya yarda da su, don suna son su samu sakamako a wurin Allah. To su waɗanda suke mutanen da ke nufin gyara, mutanen da ake ce ma 'yan gyara ko masu gyara, sannan mutane masu yi saboda Allah, ba don a yabe su ba, ba don a faɗe su ba, ba don a nuna su ba, ba don su yi ƙarya su zo su nuna ba, a'a, don Allah suke yi. To suna yin kwaɗayi akan zartar da ayyuka nagari domin neman yarda Allah. Wannan shine, in dai mutanen kirki ne, to za ka ga cewa za su yi iyayensu akan su yi abin da yake daidai, za su yi iyayensu akan su yi abin da zai haifar da amfani ga kowa. Wannan su ne mutanen kirki, haka suke. Idan mun kalli abin da Zulƙarnain ya yi kenan, shi yasa ya yi iyayen shi.
Ya yi katanga ingantacciya mai tsawo mai ƙarfi wacce ba iya hawa a kai ƙarshenta, wacce kuma ba iya ƙwaƙule ta, wanda ita ce ta zama sanadiyan kariya daga Yajuju Majuju, daga ɓarnarsu, daga wato kisa na kiyashi da suke mutane kafin yin haka. Kaga wannan wato ba ƙaramin ni'ima ce ba da Allah ya yi wannan bawa nashi Zulƙarnaini. Za mu tashi yanzu daga aya ta 98 zuwa abin da Allah ya nufa mu karanta a wannan zama. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
To, ga abin da Zulƙarnaini yake faɗi. Ƙala, sai Zulƙarnaini ya ce wa wa'annan mutane da suke nan wato gaɓa koko da suke nan bakin boda ta inda Yajuju suke zuwa suke ɓanna suke kisa. Bayan ya yi wannan aiki ta inda aka sa curin ƙarfe da tagulla, ta inda aka yi gini mai ƙarfi, mai tsawo, mai tsauri, wanda ba za a iya penetrating ɗin shi ba ko ta yaya. Sai ce to wannan abu da ya tsayu ya tabbatu, ya ce wannan haza rahmatun min rabbi, qala haza rahmatun min rabbi, ya ce wannan rahama ce daga mahalicci na Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk abin da kuka samu na ni'ima daga Allah ne, ba daga wani Allah ba ne ba, ba daga gare ku ba ne ba. Yace to wannan daga Allah ne, wannan daga rahamar Allah ne, daga falalar Allah ce, daga hikima ce da Allah ya bani, daga ilimi ne da Allah ya bani, dabara ne da ƙarfi duka na Allah, duka kuma sun koru, samuwan haka korarre ne ga wani Allah. Sai ce to sai dai ba zai dawwama ba. Fa idza jaa wa'du rabbi, idan alƙawarin Ubangiji na ya zo, shine tashin kiyama. Idan lokacin tashin kiyama ya yi kusa, ja'alahu dakka'a, Allah Maɗaukakin sarki zai mayar da shi wato lebur. Wannan curin ƙarfe da tagulla da wannan kayayyaki na aiki da muka narka da wannan dalma da muka narka muka yi, da zaran wannan lokacin tashin kiyama ya yi, Allah zai mayar da shi lebur gaba ɗaya, za a neme shi a rasa. Haka Allah zai yi mishi, ta inda Yajuju Majuju za su samu access na iya shigowa cikin wannan duniyan da muke rayuwa domin yin aikin su na ɓanna. Shi yasa yake cewa fa idza jaa wa'du rabbi, idan wa'adin da Ubangiji na yayi ya taho, ja'alahu dakka'a, Allah zai mayar da wurin lebur. Wa kana wa'du rabbi haqqan, kuma abin da alƙawarin da Ubangiji na yayi gaskiya ne, baya tashi, abu ne wanda yake tabbatacce sai ya faru. Amma dai za a ci amfanin shi a yanzu, kuma ana kan cin amfanin har zuwa lokacin da cin amfanin zai ƙare. Yace qala Zulqarnain, Zulqarnain ya ce hadha sad, wannan katanga, rahmatun min rabbi, rahama ce daga Ubangiji na, ya'ulu baina Ya'juja wa Ma'juja, Allah zai sha makanci tsakanin Yajuju wa Majuju, wa bainal ifsadi fil ardi, zai sha makanci tsakanin yin banna a doron ƙasa. Allah zai sha makance haka, ma'ana zai hana haka da ita wannan katanga da na yi, dan rahama da yayi mana. Wa yamna'uhum minhu, zai kuma hana Yajuju wa Majuju daga wato yin bannan ta wannan hanyar. Ba su kuma da wata hanya da za su iya biyowa sai ta nan, to Allah zai hana su yin wannan bannan. Amma fa idza jaa alwaqtu alladhi haddadahu Allah li khurujihim, idan lokacin da Allah ya gindaya ya iyakanta ya zo na cewa lokacin fitowarsu yayi, qabla qiyamis sa'a, kafin tashin kiyama za a yi haka, kafin ai ba za a yi tashin kiyama ba sai sun fito sun shigo nan cikin mutane sun yi ɓanna, abin da ake gudun su yi sai sun shigo sun yi. To a wannan lokacin sayyarahum mustawiyan bil ardi, Allah zai mayar da shi daidai da ƙasa. Wannan wato katanga da na yi ta ƙarfe Da tagulla da dalma da aka narka da ƙarfe da aka narka, aka yi wannan, aka yi shi mai kere wanda ya kere da tsawo, to da zarar lokaci ya yi, duka gaba ɗaya za a rusa shi a mayar da shi lebur. Wa kana wa'adullahi bi taswiyatihi bil ardi, kuma alƙawarin da Allah ya yi cewa za a mayar da shi lebur. Wa yakhruju ya'juju wa ma'juju, kuma ya'juju wa ma'juju za su fito su shigo cikin mutane, sabitan, tabbatacce ne, la khulfa fihi, babu sabawa, wannan lokaci zai yi. Mun fahimta aiko? Kuma Allah shi ya ɓoye lokaci. Lokacin nan yana da tsananin nisa ko bai da nisa, Allah shi ke da sani, shi ke juya al'amura, ba wani ke juya al'amura ba, Allah ne ke juya su. Saboda haka Allah zai juya al'amura su kai zuwa ga duk abin da ya nufa zai faru, duk abin da manzon Allah ya faɗi sai ya tabbata. Mun gane ko? Wannan shine bayani. Na'am.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Kuma wannan lokaci na gab da tashin kiyama, wata rakna ba'dahum, za mu bar wani ɓangare na halittu, ma'ana za mu bar wani ɓangare na mutane, yawma idin, a wannan rana. Nan la ilaha. Okay. Yace wa tarakna ba'dahum, za mu bar wasu daga cikin halittu na mutane a wannan rana, ma'ana gab da tashin kiyama ko ƙarshen wato zamani, ya muju fi ba'din, wanda za su dinga cakuɗuwa da sashi, ma'ana za su shiga cikin juna, abubuwa za a shiga cikin rikici da ruɗani. Wani fi sur, kuma za a hura ƙaho na ƙarewar duniya ta inda kowa zai mutu, halittun duk da ke ƙasa da halittun duk da ke sama da halittun duk da ke ko'ina, kowa zai mutu, kowa za a rasa shi. Mun gane ai ko? Wa jama'nahum jama'a, za mu kuma tara su wato tarawa. Ai wa tarakna ba'd al-khalqi akhir az-zamani yattaribuna wa yakhtalituna bi ba'd, za mu bar wani ɓangare na halittu a ƙarshen zamani wanda za su shiga cikin wato cakuɗuwa da juna, za su shiga cikin turmutsitsi da juna. Wani fi suri, sannan za mu yi hura cikin ƙaho. Wa jama'an al-khalqa, shine za mu tara dukkan halittu kullahu, baki ɗayansu, lil hisabi wal jaza'i, domin hisabi da kuma sakamako. Wannan kenan hura ta biyu ake nufi a wannan tarawar da za a yi wa talikai, yana nufin hura ta biyu kenan. Bayan duk kowa ya riga ya mutu, to za a hura ƙaho hura ta biyu ta inda za a tara dukkan halittu na farkonsu da na ƙarshensu. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi a wannan rana, ranan kiyama. Na'am.
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Allah ya ce wa aradna jahannama, za mu bayyanar da wutar jahannama, yawma idin, a wannan rana, ranan wannan taro mafi girma, ranar da za a tara aljanu da mutane da dabbobi, ranar da za a tara na farko da na ƙarshe, za a bayyanar da wutar jahannama ga su mutane da aljanu. Mun gane ai ko? Wa aradna jahannama yawma idhin lil kafirina arda, za mu bayyanar da wutar jahannama a wannan rana wacce take ƙuru-ƙuru ga kafirai, gashi suna ganin ta, ita wutar gashi nan suna ganin ta, za mu bayyanar da ita. Ai wa azharna jahannama lil kafirin, za mu bayyanar da jahannama ga kafirai, izharan, bayanar wanda la lubsa fihi, babu wani la lubsa ma'ahu, babu wani rikici tare da shi, li yushahiduha iyanan, dan su ga wutar jahannaman kuru-kuru da idanuwansu, za mu bayyana da ita. Na'am.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Wato allazina, kafiran nan da kanat a'yunuhum, wanda idanuwansu sun kasance Fi ghita'in, cikin wato shamaki ko cikin loɓa, cikin rashin gani, an zikiri, daga tunani ko daga ambatona, daga ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Idanuwan nasu sun samu shamaki, ba su iya ganin ayoyin Allah na halitta da ayoyin Allah na shari'a, sun zamanto makafi, ba su gani. Wa kanu la yastati'una sam'a, kuma sun kasance ba sa iya ji, ji na karɓa ga ayoyin Allah. Duk abin da za su gani ba za su amfana da shi ba, duk abin da za su ji ba za su amfana da shi ba. To wa'annan ɗin ne, wato su ne wa'annan kafiran da za su ga wutar jahannama ƙuru-ƙuru da idanunsu bayan bayyanar da ita gare su. Ai azharnaha lil kafirin, mun bayyana, za mu bayyanar da wannan wuta ta jahannama ga kafirai, allazina kanu fi dunya umyan an dhikrillah, wanda suka makance a nan duniya daga ambaton Allah, sun kasance makafi ne su, ba sa ganin wato ambatan Allah, ba su ganin addinin Allah, ba su ganin ayoyin Allah. Lima ala ayunihim min hijabin, saboda shamaki da ke idanuwansu, mani'in min zalika, wanda ya hana musu ganin ayoyin Allah, wanda ya hana musu tuna Allah. Wa kanu la yastati'una sama ayatin lahi sama qabulin, sun kasance ba sa iya sauraron ayoyin Allah, sauraron da zai sa su karɓi ayoyin, su yi aiki da su, su yi tunani, su lura, su ƙara imani. Hakan bai samuwa, ba a samun haka daga gare su. Na'am.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
To yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, afa hasiban lazina kafaru, shin yanzu kafirai suna zato an yattakhidhu ibadi min duni awliya, su riƙi bayina masoya ni su bar ni? Wato idan suna neman wani abin da yake na amfani su kira wani na, idan suna neman a tsare su su kira wani na, in za su yi bauta su bauta wa wani na, in za su jingina su jingina ga wani na, sun banni, ni ne na halitta, ni na cancanci ibada, amma sun banni sun kama abin da yake wato ba ma sun kama iska, sun kama iska mara tasiri. Su abin da suka yi zato kenan wanda zai tserar da su, kuma su taho kiyama su kuɓuta su tsira ko bayan sun mutu. Inna atadna jahannama lil kafirina nuzula. To wayannan dai kafirai ne kun gani. To dama mu mun yi tanadin masauki, mun yi tanadin jahannama a matsayin masaukin kafirai. To wannan shine abin da muka tanada musu. Duk wanda ya riki wani Allah yake mai bauta, kowa ya riƙa yake bauta daga cikin abubuwan da ake bautawa, mutane ko wasu daga cikin mutane, masu tsarki ko marasa tsarki, ƙanana ko manya, wanda duk aka riƙa ake wa bauta in dai ba Allah ba ne ba, to wanda suka yi wannan bautan sun tabbata kafirai. Kuma wanda suka yi wannan bautan Allah ya yi musu tanadin masauki, wutar jahannama ita ce masaukinsu a gobe kiyama. Wannan abin da ya faɗi kenan. Ai afa zanna allazina kafaru billah, wayannan da suka kafirce wa Allah suna zaton an yajalu ibadi min mala'ikatin wa rusulin wa shayatin wa ghairihim ma'budina min duni, za su mayar da bayina, bayin nan mala'iku da manzanni da shaidanu da wasu shaidanu, wato wasu da ba su cikin shaidanu, ba su cikin manzanni, ba su cikin mala'iku, za su mayar da su ma'abudina abin bauta min duni ni, su ƙyale ni su bauta wa wani na, bayan ni ne halitta, bayan ni na ba da komai, bayan ni na cancanta, bayan ni ke da isasshen iko, bayan ba ni da abokin tarayya, sai suke so da su haka. To inna hayyana, lalle mu mun yi tanadi, in ji Allah ya ce lalle mu mun yi tanadi, tanadin kuma ba mai sauƙi ba, domin tanadin da muka yi wuta ce wato ta jahannama, wuta ce wato mai ƙuna, masauki ne ga waɗannan wanda suka kauce wa hanyata. Mun yi wannan tanajin da muka tana da a gare su.
Ai inna hayyana jahannama lil kafirina manzilan li iqamatihim, mu mun tattali jahannama masauki na zama ga su kafirai. Abinda muka tanada musu wurin zama kenan, sakamakon abin da suka yi na riko da wani na wanda suke yi wa bauta, ni suka ƙyale ni, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Na'am.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا.
Mu kai nan ba fa.
Mun kai.
Ulaika haka nan din ne ko?
Nan.
To na'am, fadal. Na'am.
Na karanta.
Yace kul, ka ce musu ya Rasulullah, ya kai wannan manzo mai albarka, ka ce musu hal nunabbi'ukum, shin ba ma ba ku labari ba, bil akhsarina a'mala, da wanda suke mafi asara na abin da suka aikata na ayyuka? Ba ma ba ku labarin waɗannan da suka yi asara ba don ku san su, don ku nisanci abin da suka yi, don ku nemi hanya ta tsira daga cikin hanyoyin da na bayyanar? Lalle ne muna da buƙata. Qul ayyuhar rasulu, ka ce ya kai wannan manzo, hal nukhbirukum ayyuhan nas, ya ku mutane baki ɗayan ku, don a yanke muku hanzari, ba ma ba ku labari ba, bi a'zamin nasi khusranan li amalihi, wanda suka fi kowa girman asara na ɓangaren abin da suka aikata na aiki. Ai ya kamata ku san wannan don ku kiyaye, ku nisanta. Mun gane ai ko? Na'am.
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Wayannan su ne allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne wayannan da wato za a gansu a gobe kiyama cewa duk wani yunkuri da suka yi na aiki da duk wani aikin da suka yi ya tozarta, ya ɓace, ya tafi ga banza, fil hayatid duniya, tun ana rayuwar duniya. Wahum, amma kuma su, ya sabuna, tsammani suke, annahum yuhsinuna suna, lalle su suna kyautata ayyuka, alhalin aikin ya tafi a banza, saboda ba abu abin da Allah ya ce ba, ba abin da manzon Allah ya ce ba, ba abu abin da manzon Allah ya zo da shi ba, ba a yi aiki irin yadda manzon Allah ya yi ba, ba a yi koyi da shi ba, ba a yi saboda Allah ba. Kaga dole shi kenan an tozarta. Wannan yana nuna mana duk wanda ya zamanto hanyar manzon Allah daban, tashi daban, hanyar muminai daban, tashi daban, to shine wanda ya yi asara, aikin shi ya tafi a banza, ya ɓace a duniya da lahira. Ba dawowa duniya balle a iya gyarawa, lahira kuma ya tabbata cikin mummunan sakamako. Kaga al'amari bai yi daɗi ba. Su ne allazina yurawna yawmal qiyama, wa'inda za a gansu a gobe kiyama, anna sayahum, lalle aikin su, allazi kanu yas'aunahu fi dunya, wanda suka kasance suke ta yunkuri, suke ta ƙoƙari a nan duniya, qadda'a, ya tozarta, ya ɓace. Wahum yazunnuna, amma ba su gushe ba suna zato, annahum musinuna fi sa'im, cewa su suna kyautata ayyukansu. Wannan su ne masu aikata shirka kenan, suna ganin daidai suke yi, kamar Yahudawa da Kiristoci da sauran arna, suna ganin daidai suke yi. Mun fahimta ai ko? Haka nan kamar yan bid'a suna ganin daidai suke yi. Wasa yantafi'una bi amalihim, suna ganin za su amfana da abin da suke aikatawa na aiki. Wal waqi', amma ainihin abin da ya bayyana daga Allah, khilafu zalika, shine sabanin haka. Reality kenan, abin da yake tsagwaron gaskiya shine sabanin zaton su, za su je su tarar da sabanin abin da suke zato. To wannan shine al'amarin da ake bayani akai. Na'am.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
To abin da Allah ya ce, wayannan dai taɓaɓɓu, ula'ika allazina kafaru bi ayati rabbihim, su ne waɗanda suka kafirce ma ayoyin ubangijin su masu nuni akan kaɗaita Allah, ayoyi da suke nuni cewa Allah makaɗaici ne wajen halittar shi da wajen mulkin shi da wajen abin da yake yi na sarrafa halittu.
Allah makaɗaici ne wajen sunayen shi da siffofin shi. Allah makaɗaici ne wajen ya halicci bayi ne domin su yi mishi ibada shi kaɗai, babu haɗa shi da wani. To sai ya zamanto cewa su wa'annan sun ɓace, duk wani yunƙurinsu da duk wani aikinsu ya tafi ga banza a duniya da lahira, domin sun kafirce ma ayoyin ubangijinsu, wani ƙa'i kuma sun kafirce ma gamuwa da Allah, ta inda ya kamata su kaɗaita Allah, su kyautata aiki, su yi domin Allah. Duk wannan sun kafirce, sun tozartar da shi. Fa habitat a'maluhum, sai ayyukansu suka ɓaci. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu tsaye musu da wani abin aunawa na daraja ba a gobe kiyama. Babu wata daraja da suke da shi wacce za mu tsayar a gare su, ballantana har su amfana. Abin nan da suke tunani, to sun dai taɓe, babu wani abin da za su je su tarar. Mun gane ai ko? Ai ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim, wayannan da suka kafirce wa ayoyin ubangijinsu. Wanne daga cikin ayoyin? Ayoyi na shari'a kenan, addalla ala tauhidi, wanda suke nuni akan cewa Allah fa shi kadai ne, makaɗaici ne, ba shi da abokin tarayya cikin duk abin da aka ji nake ambatawa na tauhidi. Wannan tauhidi da ya tabbata ta hanyar bibiya ta daidai ya rabu zuwa gida uku. Akwai tauhidi da ke yin nuni game da rububiyar Allah. Wannan ina yawan ambata ga duk mai sauraron karatu na, ya kamata ya fahimci me ake cewa rububiyya. Sannan kuma da abin da ake cewa sunayen Allah da sifofin Allah. Sannan kuma da abin da ake cewa yi wa Allah ibada shi kadai da tsarkin zuciya, tare da bin abin da Allah ya ce da bin abin da manzon Allah ya ce, tare da kuma yi domin neman yardan Allah. To sun kafirce ma wannan ɓangaren, shine tauhidin. Wa kafaru bi liqa'i, sun kuma kafirce ma wato gamuwa da Allah, shine yin imani da rana ta ƙarshe, ran da za a gamu da Allah ranan kiyama. Sun kafirce wa haka. Kaga wannan rukuni ne na imani, sun kafirce mishi. Duk wanda ya kafirce wani rukuni guda ɗaya, ya kafirce wa duka. Allah bai son sauran imanin da ya yi. Allah bai son ka ce na yi imani da wani ɓangare, amma kuma sauran, ya Allah, ka gani dai ban gamsu ba. To in ka haka sai a ce to ai dama addinin ba dole ciki, ka yi abun da ka zaɓa. Ba a so haka Allah zai wa mutum. To fa batalat a'maluhum li kufrihim biha, sai ayyukan suka ɓaci saboda kafircewar da suka yi da kuma kafirce wannan ayyukan da suka yi. Wala yakunu lahum yawmal qiyamati qadrun inda Allah, ba za su taɓa samun wata daraja ba a wurin Allah a gobe kiyama. Za su yi tafiyar banza, sun yi zuwan banza, komawan banza, ba su da wata daraja a wurin Allah, sai dai a tattara su cikin wutar jahannama da abin da suka kasance suke yi na mummunan aiki. Na'am.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Abin da Allah ya ce ya yi tanajin wutar jahannama masauki a gare su. To zalika, hakan nan da Allah ya yi wannan sakamakon da aka tattala, jaza'uhum, shine sakamakon nasu, kuma sakamakon nasu jahannam, wutar jahannama wacce take masauki a gare su. Amma akwai dalilin da yasa aka yi musu wannan masauki, bima kafaru, dan abin da suka kasance suke yi na kafircewa kaɗaita Allah, tauhidin Allah da gamuwa da Allah, duk sun kafircewa haka. Sun kafircewa manzannin Allah, sun kafircewa addinin Allah da shari'ar Allah. Wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa, kuma suka riki ayoyin Allah na tauhidi, ayoyin Allah na shari'a, suka riki hakan da manzannin da aka aiko don su tabbatar da haka, sai suka ɗauke su huzuwan, abin izgilanci da abin wasa. Wannan abin da suka kasance kenan. Mun gane ai ko? Ai zalikal jazaa'ul mu'ad, wannan sakamakon da aka tattala lahum gare su, huwa jahannama, shine wutar jahannama, likufrihim billahi, dalili dan sun kafircewa Allah, wa ittikhadhihim ayatil munazzala wa rusuli sukhriya, kuma sun mayar da ayoyina da aka saukar da manzannina da aka aiko, sun mayar da su wato abun izgilanci. Mun fahimta aiko? Sun mayar da su abun izgilanci. To kaga wannan ɓanna ce wacce take mai girma. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
To nan kenan bayan da Allah ya ambaci sakamakon kafirai, Sai kuma ya ambaci sakamakon muminai ta inda yake cewa innal ladhina amanu wa amilu salihat, lalle wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da addinin musulunci, suka yi imani da manzanni, suka yi imani, imani da yake karɓaɓɓe, bayan nan wa amilu salihat, suka aikata ayyuka karɓaɓɓun ayyuka nagartattu, wato aikin da Allah ya sa su, suka riƙi abin da manzon Allah ya zo da shi, aikin da manzon Allah ya sa su daga Allah, sannan suka yi aikin saboda Allah, sannan kuma suka yi koyi da manzon Allah wajen aikin, suka tsaya akan abin da yake addini ba ƙari ba ragi. To abin da yake sakamako a gare su, kanat lahum jannatul firdaus nuzula, wato aljanna mafificiya ita ce aljannan firdausu, ta kasance ita ce masauki a gare su. Abin da aka yi musu tanaji kenan na masauki, saboda imani da suka yi da Allah, saboda ayyuka da suka aikata na gari, saboda imani da addini, saboda imani da manzannin Allah. Wannan shi ya kai ga ai musu irin wannan sakamakon. Innal ladhina amanu billahi wa amilul a'malas salihat, wanda suka yi imani da Allah suka aikata ayyuka na gari, kanat lahum a'lal jinani, sakamakon su shine mafi ɗaukakan gidajen ni'ima, manzilan a matsayin masauki, li ikramihim, dan yi musu daraja, dan karrama su da daraja su. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki wato ya yi musu. Mun gane ko? Khalidina fiha.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Sannan kuma khalidina fiha, wannan gidajen ba temporary ba ne ba, a'a, gida ne na har abada, permanent ne, permanent masauki ne aka musu. Khalidina fiha, za su dawwama cikin waɗannan gidaje, mafi ɗaukakan gidaje na aljanna za su dawwama ciki. La yabghuna anha hiwala, kuma ta inda ba za su taɓa neman musanya ba. Duk wanda ya shiga wannan gidan baya fatan a ce an musanya mai wani gida, domin babu wanda ba zai ma taɓa tunanin cewa zai dinga cewa kai, ashe duniya wahala aka sha. Duk wanda ya kai kanshi, ya samu kanshi zuwa ga wannan wurin sakamakon imani, zai gane irin wahalar da aka sha a duniya da irin yadda aka yi sukuwa a kanmu. Ballantana ma mu da ba daɗi ake ji ba. Mu dai wannan ƙasa tamu ta Najeriya ba a jin daɗi a cikinta, jin daɗin sai wane da wane. To shi yasa mu koma zuwa ga Allah, mu rabu da komai, Allah zai saka mana. Waɗanda suka cuce mu, Allah zai yi sakayya a gare mu. To wannan makithina fiha abada, za su dawoma cikin wayannan gidaje na har abada. La yatlubuna anha tahawulan, ba za su nemi canji ba ko tashi. Li'anna la yudaniha jaza'un, da babu wani sakamako da yayi kusa da wannan sakamakon. In ma ce musu aka yi akwai wani wuri, to za su ci cewa kamar dai so ake a musu bukudu. Saboda haka wannan iya ni'ima kenan da za a yi musu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Za mu tsaya a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, ta inda za mu tashi daga aya ta 109 insha Allahu ta'ala.